Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mr. Saif yake cewa, shin sun cancanta hakan daga gare ki? Shin hakan da kike yi shine tagomashin soyayyar da suka gwada miki da za ki biya su da shi kenan? Hawaye ne tab suka ciko wa Bili idaniya, ba yau ne karon farko da aka fara faɗa mata ire-iren kalaman nan ba. Hakanan tana da tabbacin cewar wannan ɗin ba shi ba ne na ƙarshe. Tagwayen ajiyar zuciya ta sauke da hakan ya bawa kwantattun ruwan hawayen da suke idaniyarta damar fareti saman dandamalin fuskarta. Ɗauke idanunsa ya daga kanta tana takawa a hankali. Daga kanta tana takawa a hankali ya koma mazauninsa ya zauna yana juya kujerar a hankali. Malam, tabbas sun cancanta. Sun cancanci hakan daga gare ni. Marainiya ce ni da rangwamen gata da na rashin uwa a lokacin da na fi tsananin buƙatar ta a rayuwata. Na taso cikin huƙuba, tsangwama da hantarar matar uba da kuma yaya da 'ya'yan uba tun ina shekara 11 a rayuwata na san ɗa namiji. Kuma na san duk wani daɗinsa da tasirinsa ga rayuwar mace. Na yi tallan da in na fita tun asuba sai rana ta raba nake dawowa gida. Sallah kawai zan yi a ƙara ɗaura min wani na fita sai kuma yamma. Dare ma da ya kasance mahutar bawa a gare ni, abun ba haka ba ne a lokacin nake kafa tuyar ƙosai. Mahaifinmu ba shi da ƙarfin faɗa a ji a gidanmu. Yadda ta dama haka nan kowa yake sha ko da kuwa ba zai iya maka daɗi ba. A lokacin aka tura ni boarding school. A can na koyo lesbian har na ƙware. Mahaifina yana son na yi karatu kasancewa ta ‘ya mace ɗaya tal da Allah ya mallaka masa. Ya turo ni jami'a sai dai ta shiga tsakaninmu da shi. Ya daina min komai balle aiken da ya saba yi min. Idan kayan abinci na ya ƙare sai dai na dinga kurɓar ruwa ina haƙuri. Idan na dawo gida kuma ni nake ciyar da kaina domin ba ni da kwanon abinci a cikin gidanmu. Babu rabona a cikin girkin da zan yi shi da hannuna. Dole na ba da albarkatun jikina ga bara gurban malaman cikinku idan ina son ci gaba da rayuwa ko kuma yunwa ta kashe ni, tunda ban iya roƙo ba balle na roƙo. Babu wacce ta san halin da nake ciki a hostel ɗinmu. Daga haka ta tsagaita sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta sosai take yin shi. Bai ce da ita komai ba sai da ta yi don haka ta tsagaita. Kana ta ci gaba da ba za ka fahimci zafi da raɗaɗin da ke cikin maraici ba, tunda kai ka taso kai rayuwa da iyayenka biyu cikin kulawa da soyayyarsu gare ka. Ta yaya za ka fahimci ɗacin da ke cikin irin wannan rayuwar idan har ba ka taɓa ɗanɗana ta ba? Yaya za a yi a gane ma'anar baƙin ciki idan har rayuwa ba ta taɓa gwada maka ɓangarenta ba? Malam, da yawanmu da muka faɗa cikin irin wannan rayuwar ba son ranmu ba ne, wani kuskuren ba son zuciyoyinmu ba ne. Ina mafita ga yarinyar da za a turo jami'a ba tare da ana waiwayar rayuwarta ba, balle kuma damuwar ta ci, shanta da kuma lafiyarta face ta faɗa irin rayuwar da nake yi. Na yi nisan da ba zan ji kira ba idan na tuna cewa ba ni da wani quality da za a aure ni saboda shi. Na rasa abin da kowace mace take taƙama da shi tun kafin na mallaki kaina. Wannan wani ƙunci ne da ke danƙare a zukatan matan Arewa da yawa. Ban ce dole sai ka taimaka min ba. Na haye course ɗinka ba, sai dai zan je inda za a share min hawaye. Har ta miƙe ta fice daga cikin ofishin hawaye ba su bar sauka daga idaniyarta ba suna wanke mata fuska ba. Bai yi wani yunƙurin dakatar da ita ba kamar yadda bai iya cewa da ita ko da kalma ɗaya ba. Illa idanun da ya raka ta da shi har ta fice. Ƙarfaffar ajiyar zuciya mai sauti ya sauke yana jin kalaman nata da duk ta yi su cikin kuka su ne masa amsa kuwa cikin kunnuwansa. Musamman furucin da take faɗin ba zai san zafin maraici ba idan ya rayu cikin kulawa da soyayyar iyayensa biyu. Wani irin murmushi mai ciwo Ya yi kawai yana tallafe kuncinsa. Dole a wannan karon ya ɗauki mataki mai tsauri ga dukkan bara gurbin malaman jami'ar da suke iya siffanta su da marasa imani da zuciyoyin tausayi da suke amfani da damarsu suna lalata rayuwar ɗalibansu. Wayarsa ya buɗe tare da ƙurawa ID number da level coordinator ya turo masa na yarinyar. Ya kai daƙiƙai 5 yana kallon lambar tamkar mai nazari, cikin ransa kuwa kalaman nata ne suke ta masa yawo. Tabbas akwai haɗari babba ga wacce iyayenta za su turo ta jami'a ba tare da sun yi ɗamarar wadata ta da komai ba, gwargwadon ƙarfi da samun aljihunsu. Da yawa daga hakan suke faɗawa yawace-yawacen karuwancin da zai ɗauke musu hankali, da rasa samun lokacin da za su nutsu su yi karatu. Daga ƙarshe su ƙare da bibiyar ofisoshin malamai roƙon maki. Idan aka yi rashin dace suka faɗa gurɓataccen hannu, sai rayuwarsu gaba ɗaya ta lalace. Maimakon neman ilimi da tarbiyyar da iyayensu suka turo su, sai rayuwarsu ta ƙara taɓarɓarewa. Ganin yammaci ya yi sosai ya tilasta mishi tashi saboda yana da tafiyar da zai yi a yau ɗin zuwa Kano. Kamar yadda ya alƙawarta wa Anty Fauziya cewar yau ɗin zai zo. A cikin makarantar ya sallar Magrib, sannan ya wuce asibiti wajen Ummi kamar kullum, daga ita sai Faruk da ke zaune a gefenta. Ya samu ganin shi ya sanya shi miƙewa yana yi masa sannu da zuwa da tsantsar girmamawa da ladabi. Domin kallon uba, ɗan uwa da dangi gaba ɗaya yake yi masa. Kusa da ita ya zauna tare da riƙo hannunta ya sanya cikin nasa yana murzawa a hankali. Idanun shi ƙur a kan fuskarta da ta washe. Da sauri da sauri ƙirjinsa yake harbawa, yana jin ina ma jinyar ya dawo jikinsa, sai ya fi jin sauƙin ciwon da kullum yake ɗanye a cikin zuciyarsa a kan ganin ta haka da yake. Kullum ba ta da bambanci da gangar jikin da ake zarewa ruhi. Mun yi waya da Anty Fauziya take tambayar baka taso ba, na ce mata kana makaranta. Yaya Saif, tafiyar dare za ka yi? In ba damuwa da haƙura kai gobe da safe sai ka yi sammako. Ba tare da ya kalli Faruk ɗin ba ya furta, na yi mata alƙawarin cewar yau zan shiga Kano. So ba na son na karya alƙawarin da na ɗaukar mata. Gobe zan dawo, take care of yourself and Ummi ban yarda kowa ya shigo ya ganta ba. Sai dai doctors. Okay. Kansa ya jinjina masa kafin ya ce, Allah ya kai ka lafiya, ka gaishe mun da su. Na so ni ma na je amma ba zai yi don mu tafi mu bar Ummi a halin da take ciki ba. And Yaya Saif, don Allah kafin ka tafi ka tsaya ka ci abinci. I'm sure baka ƙara cin komai ba tun coffee ɗin da ka sha yesterday night. Sai a lokacin ya kallo shi tare da sakar masa murmushin da ya fi kama da na dole. Har mancewa yake yi da wani abu wai shi abinci, domin sai hankali yana kwance kuma nutsuwa ya wadaci gangar jiki har take tunawa da abinci ko tantance kukan yunwan da 'ya'yan hanji ke yi. Ba shi da wannan lokacin sosai, abubuwa suke yi masa, damuwa ce sosai a cikin kan. Rashin lafiyarsa shi kansa, rashin aikin Faruk, ga kuma matsalar makaranta. So yake ya fitar da Ummi ƙasar waje ko za a dace, duk da taimako daga malaman addinin da aka amso mata, amma ba shi da wasu isasshun kuɗi a hannunsa da zai yi hakan. Babu wanda zai tallafa masa, Anty Fauza ce kawai, ita kuwa nauyi da kunyar tambayar ta kuɗi yake ji. Shi ya sa bai taɓa ko kwatanta yi ba. Da kansa Faruk ya haɗa masa tea mai kauri ya miƙa masa tare da sa shi a gaba, sai da ya shanye tas. A masallacin cikin asibitin suka yi sallar isha'i, daga nan shi ya wuce ofishin likita. Kamar kullum shaida masa ya yi babu wani hasken ci gaba a gare ta. Jiki a sanyaye ya koma ɗakin ya tsuguna a gabanta tare da ɗaura hannunta saman sumar kansa. So yake ya ji ta furta masa kalaman neman tsari da addu'o'in da take masa a duk lokacin da zai yi wata tafiya. Sai dai yau babu damar yin hakan. Bai ankara ba ya ji saukar wasu siraran hawaye suna saukar masa. Duk yadda ya so matse su, ɓoye su da danne su, sai da suka tsiyayar masa. Daman baya iya yin kuka a gaban kowa face ummansa. Jin Faruk ya rungume shi ya sanya shi saurin kawar da nashi hawayen yana lallashin Faruk ɗin. Yana jikinsa ya miƙe ya sumbaci hannun Ummin sannan suka fice daga ɗakin. Faruk ne ya yi driving motar har suka isa gida. Ma'aikatan gidan nasu tambayar jikin Ummin Faruk ne mai amsa musu da kalmar alhamdulillah. Shi kam ɗakinsa ya wuce, a hankali yake gudanar da komai tamkar ba wani abun da zai yi. Yadda yake shirin cikin rashin hanzari.
Ba za ka taɓa cewa tafiya ce a gabansa ba. Sai da ya gama shirin ya sauko yana waya da manaja ɗinsa na gidan Foundry. A falon ya iske Faruk riƙe da cup mai ɗauke da kofi mai tururi. Tun kafin ya ce komai ya yi masa alama da hannunsa akan ba zai sha ba. Langwaɓewa Faruk ya yi tare da maraicewa yana faɗin, "Please, Yaya Saif." Bai ce da shi komai ba sai da ya zauna, shi ma ya zauna a kusa da shi tare da miƙa masa kofi ɗin. Karɓa ya fara kurɓa a hankali sai da ya shanye tas, daidai nan ya katse kiran. Hannayensa sarƙafe cikin na juna suka fito harabar gidan da ƙwayayen hasken sola suka haske ko'ina tamkar tsakar rana. Shi ya buɗe masa mota yana kallonsa sosai, ji yake yi tamkar shi ma in ya tafi accident ɗin zai yi kamar yadda Ummi take. Kamar yadda Ummi ta yi, shi ya sa bai so tafiya ba, musamman da zai yi ta dare kuma shi ɗaya. Babu shiri ya rungume shi tsam a jikinsa yana sakin wani irin gigitacciyar ajiyar zuciya mai nauyin gaske. Shi ma Saif ɗin riƙe shi ya sosai cikin rashin sanin takamaiman abin da zai ce da shi. A hankali ya ɗago shi yana shafa gefen fuskarsa haɗi da cewa, "Calm down, Bloody. Just one day. Yau zan je, gobe na dawo. Na san me kake tunani. Insha Allahu babu abin da zai faru sai abin da Allah ya rubuta a gare mu. Allah ya kai ka lafiya and please, Yaya Saif, kar ka kashe wayarka." Kansa ya ɗaga masa ya ce, "Ba zan kashe ba insha Allah." Dariya duk suka yi su biyun suka yi shiga motar ya fice daga cikin gidan. Daidai sanda bugun zuciyarsa ya sauya. Dare sosai ya isa cikin jihar Kano Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fi ka. Garin malamai da masu sarauta, hamshaƙai da masu rufin asiri. Kansa tsaye hotel ɗin da ya yi booking room a online ta page ɗinsu ya yi payment. Ya nufa don dare ya yi sosai. Yana isa wanka ya yi tare da ɗauro alwala ya yi sallah ya kwanta. Bayan ya yi wa Aunty Fauza text cewar ya shigo Kano, zuwa gobe zai zo. Tunda muka baro wajen Yaya Amin, masu ɗebo kaya suka kawo mana kayan bakin hostel muka shiga da su ɗaki. Ni dai raina har yanzu bai nutsu a kan ganin da na yi wa Bidi ta shige ofishin Mr. Saif ba. Duk yadda na so yakice abin ta ƙarfin tsiya, lamarin yana ƙoƙarin fin ƙarfina. Ganin hakan ya sa ni mayar da hankalina kacokan kan hirar Nazifa da Nawwara da suke yi tun dawowarmu. Suna ganin hoton da na ɗaukar wa Nazifa da Yaya Amin ɗin a tare ɗazu da ya turo mata ta WhatsApp. "Wallahi kuna mugun kama, ni fa duk hotonsa da kike nuna mana ban ga kamar ku ba sai yau da na gan ku a tare." Nawwara ta faɗa cikin dariya, murmushi Nazifa ta ce, "To ai cousin ɗina ne. Mahaifinsa da mahaifina uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ko bayan rasuwar iyayena a gidansu na tashi, bacci kawai ke raba mu. Duk ɗawainiyata shi yake yi." Sai a sannan na ce, "Ayya, Allah ya ji ƙansu da rahama." Suka haɗe baki da Nawwara wajen furta kalmar amin. Hotunan muka ci gaba da gani har wanda ya ɗaukar mana ni da Nazifa da kuma Nawwara. Mun yi kyau abinmu. Can gulma ya zo har ɗakinmu, wai Bili ta dawo tana kuka shaɓe-shaɓe. Ko da su Karima da Chacha suka tambaye ta, tsawa ta kurma musu tare da umartarsu da su fice daga ɗakin. Ta kulle kanta ta ciki. Wani irin mummunan faɗuwa gabana ya yi, zuciyata na yi mini hasashe da yawan gasken. Yawan gasken da ciki na gaza samun ƙwara ɗaya da zan ɗauka. Duk da yana da bambancin yanayin da ragowar malaman jami'ar, sai dai zuciyata tana zargin sa da kasancewa daga cikin mutanen nan masu nuna Annabi Musa a fuska, Fir'auna a zuci. Nawwara ma sai da ta mayar da zancen shigarta ofishin Mr. Saif da muke cin abinci daren ranar. Mun sha waya da Gwaggo Suwaiba da kuma Anty Zakiya da na yi kewarta kamar na tsuntsuwa na zo na ganta. Haka nan nake ji. Sallama muka yi bayan sun yi mana alƙawarin kawo mana ziyara kafin azumin da ya rage kwanaki ƙalilan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.